Wanda ke shine wata na 11 a cikin jerin watannin musulunci bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda yake daidai da yau 26 ga watan 4, shekara ta 2026 a yayin watan Bature. Muna yi wa Allah godiya so an samu tsaikon sauti ko? Muna yi wa Allah godiya da ya sa muka samu dama na halarta kamar yadda aka saba. Ina fata sautin mu ci gaba da bayani insha Allah ta'ala. A littafin mu muna shafi na 17 ko? 15, afwan. 15, arkanul Islam, rukunan musulunci. To a cikin su mun yi magana akan shaidawa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Sannan shaidawa lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ka kashe wannan sai a kunna mu gani, kashe shi gaba ɗayan mu ga. Lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne ko? To sannan sai muke magana akan tsaye da sallah, wanda aka ce shari'a abin da take nufi tsaye da sallah shine yin ta kamar yadda shari'a ta tsara a yi ta, ba kawai yin ta yadda ɗan adam ya ga dama ya yi ta yadda yake so ba. Kasancewar ita shari'a, wato alhamdulillah, ba a so ɗan adam ya yi wani abu nasa ko iya tunaninsa ko iya ra'ayinsa, sai abin da ita shari'a ta bayar. To haka ake so mutum ya yi daidai, kada ya rage. Abin da ya fi muni shine idan ya ƙara gwargwadon yadda zai iya, to ya yi iya yadda zai iya. Idan ya gaza akan abin da zai iya, to abin da ya yi bai yi daidai ba, ko kuma ba za a karɓi abin ba idan ya ƙara fiye da yadda shari'a ta tsara. To wannan sallah da kusan ita kaɗai tilo ta rage a cikin ibadu da ake yi wa Allah, wanda ta rage kullum ake yi. Domin za ku samu magana akan gaskiya, in an duba mutane sai wane da wane. Magana akan amana, idan aka zo aka tara taron jama'a sai wanda Allah ya wa rahama. Idan aka yi magana akan abubuwa da yawa za a sha mamaki. Amma idan aka ce sallah, to kowane irin nau'in mutum ko a yaya yake yana amsa sunan musulunci, da wahala a ce baya sallah. Domin kason masu sallar dai sun fi yawa akan waɗanda ba sa ina aka ƙirga yawan masu yi da marasa yi. To tunda har ana yi din, to ita ma wanda ake yi ya kamata a yi ta kamar yadda shari'a ta tsara. Domin idan aka saba yin ta saɓanin na shari'a, to fa Allah ba zai karɓi abin da muke yi ba. Wannan shi ne farko abin da za a fara wa bawa hisabi a cikin ayyukan sa ranar kiyama, sallah ce. Idan aka ga tana da kyau, za a duba sauran ayyukan mutum. Idan aka gabata da kyau, to sauran ayyukan da mutum yake yi kallon su ma ba za a yi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, zan dawo da abun maganar nan sai mu fuskanci nan a matsayin kamar da killa dan ya ba mu dama na gabatar da abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Idan muna so mu yi sallah amaliya, ma'ana sallah aikace, idan na ɗauka cewa yanzu na zo nan, in masallaci ne, in kan sallaya ce, tunda ku iyaye na mata galibi sallan ku a ɗaki ne a cikin gidajen ku, domin ya fi lada akan sallan ku a waje, ko ba haka ba? To idan nan shine ɗaki, nan kan shimfiɗa ta ce inda zan yi sallah yanzu. To abu na farko da ake buƙata gare ni lokacin da na zo, in samu cikakkiyar nutsuwa, in kauda duk wani tunanin waje, kada ya shigo ina, kada ya shigo min cikin inda zan yi ibada. Domin yanzu ganawa ce tsakanina da Ubangiji subhanahu wataala. To ya kamata yanzu attention ɗina Dukkan tunanina, hankalina, komai na ya dawo nan, ya bar tunanin wani abun da ke wajen wannan sallah. Yau idan aka ce muku yanzu ga wani babban shugaba ya zo, idan aka zauna hankalin kowa yana kan shi, tunanin kowa yana tare da shi, an manta komai, duk tunanin ya dawo yanzu abin da ake yin nan yanzu shine. To haka ake so a sallah, idan mutum ya zo zai sallah, to duk tunanin gaba ɗaya a tattaro shi a dawo da shi gaban aikin sallah. Kawai ana gaban Allah subhanahu wataala, ana ganawa da shi har a gama sallah, haka ake buƙata. Saboda haka ana so ido ya kalli ƙasa, ƙasan kuma ba ƙasa haka manne wuya ba, kuma ba so mutum ya ɗaga kansa haka sama. Ana so ne ido ya dinga kallon inda na yi sujjada a can goshina zai taɓa. Idan zan yi sujjada ina goshina zai je gare shi? To abin da ake so kenan ido na ya zama wannan wurin zan dinga kallo. Ai na saba yin sallah, zan kimanta cewa dai yanzu in na yi sujjada goshina zuwa can zai tsaya. Don haka ido na sai ya kalli wannan waje. To zan fara sallah kenan. Ido na yana kallon ina? Yana kallon inda an jima in na yi sujjada can ne goshina zai kalla. To har na gama sallah ba zan kalli wani wuri saɓanin wannan wurin ba idan ina tsaye, ko idan ina ruku'u, ko idan na ɗago daga sujjada. Wannan shine wurin da zan kalla. Ba a daga kai sama. Sai manzo Allah yayi hani akan haka, har ma yana cewa baya tsoro ne wanda ke daga kansa sama yana sallah, Allah ya juyar da kan ya koma kan na jaki ba kan mutum ba. Saboda munin daga kai idan mutum yana sallah yana kallon sama, yana kallon wani waje, babu kyau. Idan aka daga hannu, daga hannu ko ya tsaya iya nan setin ina, setin kafada, ko ya zo iya setin kunnuwa. Ba a so ya wuce setin kafada, in yayi yawa kada ya wuce setin ina, setin kunnuwa. Amma wata za ku ga ta zo sallah ta yi haka kamar wani abu take so ta kamo daga sama. Amma haka musamman ma hannayenku a cikin hijabanku yake, babu laifi hannunki na cikin hijabi, hannunki zai iya ɗagowa da hijabinki gaba ɗaya har ya kawo zuwa iya nan. Idan hijabi mai hannu ne, dama dai kina cikin sutura cikakke. Wannan duka mun gama, ba mu zo magana sharuɗan sallah ba, yanzu sallah za mu yi kawai a aikace. Duk kin wuce duk abin da ya kamata na sharaɗi wanda sai ya cika, dama kuma a sallah yake zuwa. So yanzu gashi zan yi kabbara, in iya nan na tsaye da hannu ko na kawo shi iya nan, shikenan. Allahu akbar. Yanzu kenan da daga hannuna da kabbara tare ne, salo ɗaya kenan. Allahu akbar. Sannan sai sake dawo da hannu, daura hannun dama akan hagu akan ƙirji, ko ke mace ne zaki wannan. Domin sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙwaya ɗaya ce, kuma ya gaya wa maza da mata, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallan kamar yadda kuka ga na yi. Bai bambanta cewa amma sai in ku mata ne sai ku yi kaza, ko kar ku yi kaza, ko kar ku yi kaza. Ina fata mun gane. To haka kenan ɗaya, Allahu akbar, in iyaka faɗan iyakun ne, da ɗaga hannu da kabbara su je tare, ko kuma ɗaga hannun ya tafi Allahu akbar, bayan hannun ya je sannan sai kabbaran ya samu, ko kuma Allahu akbar kabbaran ya samu kafin me, kafin daga hannu. Kowane ɗaya daga cikin guda uku da aka yi yayi. To bayan an yi wannan sai a mai da hannun dama akan hagu akan ƙirji. Na'am, ana son waɗannan yatsun su zama kamar sun yi warwaro wa wannan hannun hagu. Waɗannan yatsu guda uku su zama kamar suna kan wannan, me ake kira zira'i. Ko haka. Ko na yi kabbara, na ɗora hannun dama akan hagu haka. To sai me? Sai karatun Fatiha. Idanuna dai yana ƙasa. Ba maganan an ji motsin wani abu an leƙa. Musamman ku da kuke da yara, kuke da dabbobi, da duk wani abun da zai ɗauke tunanin ki dama a sallan ma ya kamata dama ki ma ki kawo da shi gefe. Ya halatta za a yi sallah da yara, ba matsala. Yaro da ke hayaniya za a iya ɗaukansa a sallah, ke uwa ki ɗaga shi, domin manzo Allah yakan ɗaga jikarsa yana sallah da ita, ba matsala ba ne. Idan ya zo ruku'u sai ya ajiye yayi ruku'u, idan ya tashi ya ɗaga, idan zai sujjada ya ajiye ya sujjada, in zai tashi tsaye sannan ya sake ɗagawa. Idan irki kukanta yayi yawa ta yanda ba za ta baki nutsuwa ba, to daga abunki kina sallah kina dan girgizawa, amma ba da yawa ba, babu wani abu. In kin yaka kin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan. Sai yanzu na yi kabbara, Na riƙe hannu na karanta Fatiha, karatu kuma a nitse, a daki daki, ɗaya bayan ɗaya. Idan har muka kai ƙarshe Fatiha, mun karanta sura, ƙarshen sura, da haka yanzu na yi me? Na gama karatu Fatiha da sura. Abin da zan yi na gaba shine me? Ar-ruku, ruku'i. Lokacin da za a yi ruku'u, abin da ya kamata mu kula shine yatsun nan na hannu za su kama gwiwa gaba ɗayansu. Yatsun dama suna gwiwan dama, yatsun hagu suna gwiwan hagu. Amma fa idan za a yi ruku'u ana so a baza yatsu, ya zama kaman dankwalo suka yi wa gwiwa. An gane? Ba a haka za a sa su a miƙe yatsun ba, a'a, a watse, su watse a jikin gwiwar mutum a lokacin da ya ruku'u. Ɗaya kenan. Na biyu, gadon bayan mutum ya zama lebur, kaman tebur. Ba maganan wuyansa ya gangara ko kansa ya ɗaga sosai. Gadon bayan ana so ya zama flat, ya miƙe sosai. Domin idan aka ɗora abun ɗorawa wanda yake da ruwa a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ruku'u, abu baya zuba, saboda yana daidai. To haka ake buƙata. Mun gane ko? Misali, Allahu akbar. A ruku'un ma idanuna yana kallon inda zan yi sujada. Mun ce yatsu za su zama kaman sun yi zagi wa gwiwa, ko kai bai haka ba, sannan ko bai haka ba. Abin da wasu suke kenan. Sai dai idan mutum yana da larura, wanda yake da larura na ciwo a baya ko rashin lafiya, za mu ba shi dama ya sallama a zaune gaba ɗaya ma. Wanda ba zai iya ba ma a kwance ma gaba ɗaya. To ga wanda yake da ikon da zai yi ruku'u da sujjada amma yana da larura, sai zama a karkace yake ko wani abu mai kama da haka, gurgurdon Allah, ai gurgurdon ikon da zai iya na tsoron Allah shine abin da iya, ba laifi. Amma mai lafiya, ba shi da wani larura, ba shi da wani ciwo, to ba su mutum a ga ya ruku'u ya haka. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Ba a son haka. Wanda ake buƙata shine mutum ya Allahu akbar, ya tsuwa watse da kai da gadon baya duka ya tafi lebur. Wannan shine ruku'un da ake buƙata, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa habbai. To kuma ana koya wa yaro tun yana ɗan shekara 7. A lokacin da take sallah a kusa da ke, ko namiji yake sallah a kusa da ke, kika ga kansa yayi doro, dan tsara su koyar da kanka, ƙara kaɗan dai, yawwa, to yayi. To haka zaka dinga yi kullum. Yau da gobe idan kina yin, Allah da zai iya kuma zai riƙe. Kuma ke da kanki kina buƙatar ma wani lokaci nafila zaki ki sa wata irki babba ki ce, to duba min ya ruku'u na yake, duba min. A dan daga ka dan mana mama, okay, a yayi yawa kuma, to haka ya yayi, to alhamdulillah. Misali, dan ki kware domin ki sallar da ake buƙata, saboda ki samu ladarta, don ta zama karɓaɓɓiya a gare ki, dan duk wanda ya zo kiyama sallarsa ba ta yi kyau ba, sauran ayyukansa ma ba a kallo, balantana a duba su. Mun fahimci wannan? To idan aka yi ruku'u, ana buƙatar nutsuwa a cikin ruku'u gaba ɗaya, da tasbihan da ake yi wanda salonsu ya zo da yawa. Ana karanta subuhun quddusun rabbul mala'ika war ruh, ko kuma kamar yadda ya zo a hadisi, amma ruku'u ku girmama Ubangiji a cikin sa, amma ruku'u fa azimu fihi rabb. Da haka sai mutum ya yi subhana rabbiyal azim akalla sau uku, in ya ga dama yayi sama da sau abin da yafi uku. Bayan an yi wannan, sannan ake tashi rabbana lakal hamdu, ko sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana lakal hamdu. Sai mutum ya miƙe. Idan an tashi nan kuma ana tsayuwa daga ruku'u, ana tashi gaba ɗaya, a tsaya gaba ɗaya tukunna a tsaye, sai an sake tsayuwa sosai. Sannan a nutsu a cikin tsayuwa, a faɗi ambaton da ake faɗi a cikin tsayuwa: sami Allahu liman hamidahu, rabbana lakal hamdu, mil as-samawati wal ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla as-sana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa zal jaddi minkal jadd. Ya kamata wannan duka mutum yana sani. Ko kuma hamdan kasiran mubarakan fihi, in ana aka take ta yin shi aka yayi. Sai mutum ya tsaya tsaye, sai ya dawo ya tsaya a tsaye, duk gabansa sai sun koma normal, yana tsaye kafin maganan tafiya sujjada.
Ki kiyaye kanki baba, baba ki kiyaye kanki. Daidan kika yi ruku'u, Allahu akbar. Ta miƙe tsaye, jikin ya koma ba na ƙashi ba, na roba. Don haka tana miƙewa jikin ya rubube sai faɗuwa ƙasa. A wannan ba a yin sa, ba sallan da ya kamata a yi shi a musulunci ba ne. Kuma na tabbacin cewa akwai waɗanda sallan su haka suke, ko ba haka ba ne? Sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar. A'a ba. Sallah ba wasa ba ne, sallah ibada ce. In ibada ce kuma ya kamata a samu nutsuwa a cikin ta. Wat-tumaninatu fi arkanis sala, da nutsuwa a cikin gaɓoɓin sallah, rukunan sallah. Ko Allah madaukakin sarki shi ma cewa yayi fa izat ma'anantum fa aqimus sala. Idan kun samu nutsuwa sannan sai ku tsaya da sallah. Wata rana wani ya zo ya yi sallah a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nafila ne ma. Bayan ya gama sai ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam a inda yake zaune da sahabbai, sai ya ce musu, sai masa sallama, assalamu alayka ya rasulullah. Yace wa alayka assalam wa rahmatullah. Irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Kai wane, koma je kai sallah, ba sallah kai ba. Sai ya koma sai ya sallah. Ya ƙara dawowa ya sallama, manzo Allah ya amsa sallama, ya ce masa koma kai sallah, ba sallah kai ba. Ya koma ya dawo, ya ƙara mai da shi, ya koma ya dawo, ya ƙara mai da shi, ya koma ya dawo. Ya ce kai fa na gaji, wallahi ba zan iya wata sallah da kaga tafi wanda kake gani ke ne kyau ba, dan haka annabi ka koya mini. Sai ce to dama yanda zaka yi shine idan ka zo sallah, idan kai kabbara ka karanta Fatiha kana tsaye a nitse, idan kai ruku'u ka kama gwiwa ka yi sujjada kenan a nitse, idan ka daga daga ruku'u ka tsaya a nitse, sannan kai sujjada, ka nitsu a cikin sujjada, ka dago tsakanin sujjada da sujjada a nitse, sannan a haka za ka aikata sallarka gaba ɗayanta. To kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa rashin nitsuwa ne yasa a wancan sallar mutumin aka yi ta mai da shi ba iyaka har sai da aka koya masa a samu nitsuwa a sallah. Da yawa daga cikin sallolin da muke yi gaskiya salloli ne waɗanda babu nitsuwa a cikin su, kuma muna yi musu kirari da cewa ƴar mubi ce, sallar da bata da yawa amma wai sai lada. Don Allah tsakani da Allah yanzu mutane mubi haka suke sallah? Tsakani da Allah kun musu adalci? A kai mutane mubi sun ji mutane ba za su yarda da abin da suke faɗi. A to sallar da ake so shine ƴar manzon Allah. Sallar da ake so shine sallah ƴar manzon Allah. Ma'ana sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce sallar tsira, ita ce sallar kuɓuta, ita ce sallar da za ta bawa dukkan, za ta bawa bawa da alherin da bawa yake buƙata. Yanzu da mun daga daga ruku'u za mu je ina? Za mu je sujada. To daga wannan abun naka, daga wannan abun naka. To abun ya girma ko? Abin da yasa nake ta bayani, na sani daga ciki akwai waɗanda ba za su kalla ba. Ina tsoron hawa saman teburin nan kuma kar ku yi dariya. Eh? Domin kada a yi dariya. To, bari dai mu yi wasan macijin tsumma ko? Da mai kallo da mai wasan duka kowa lafiya. Don ba wanda zai sara. Aka ce wasan macijin tsumma. Shi mai wasa da macijin ba zai sare shi ba tun da na tsumma ne. Dan kallo ma ba zai cutu da wannan macijin ba dan na tsumma ne. To kan da Hausa mai rikito. To abin da nake so shine hankalin ku ya dawo gare mu. Da bayani ma insha Allah ta'ala za a gane, duk da wanda suke kusa za su iya ganin yadda za mu gabatar insha Allah. Sannan kuma mai ɗauka zai iya ɗauka daga baya, wanda zai kalla abin zai iya gani komai da komai. Idan za a je sujjada, duk zan sake zan maimaita a aikace. Idan za a je sujjada, daga cikin abin da za a yi shine gaɓoɓi guda bakwai su ne suke sujjada. Duk wanda take sujjada abu bakwai baya sujjada, to sujjada ta bai yi ba, matuƙar akwai su lafiyar su kalau. Amma in babu su ya halatta ma a yi sallah ko a zaune ai. Abubuwan nan guda bakwai, wannan tafin hannun dama ɗaya ne, tafin hannun hagu biyu ne, da goshi da hanci duka abu ɗaya ne. Nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku. Kar a sa goshi ba sa hanci ba. Kar a sa goshi ba sa hanci ba. Da yawa daga cikin masu sujjada goshin su ne yake tabawa, hanci su baya tabawa. Da goshi da hanci abu ɗaya ne. Uku kenan.
Gwiwa ta kafar dama nawa? Gwiwa ta kafar hagu nawa? Kan yatsun kafa na dama, kan yatsun kafa na hagu guda nawa? Guda bakwai. Gaɓoɓi guda bakwai dole su yi sujjada, kowannensu yana taɓa ƙasa, kar wani yana taɓa wani baya taɓawa. Matuƙar duk akwai su, matuƙar dukkan su lafiyar su lau. Wannan shine abin da ake a sujjada. Sannan yanzu idan za mu yi sujjada, yanda na watse hannuna a lokacin da nake ruku'u, a sujjada ba a son watsa hannu akan ƙasa. Ana so ne hannu ya zama yatsu suna miƙe kuma suna kallon alƙibla gaba ɗayan su biyar sun miƙe, ba sun watse ba. Wasu za ku ga suna caka yatsu ne haka, cakawa ba a caka yatsu, ba a kuma yin su su kalli can, a'a, su kalli alƙibla ake so, haka ake so. Mun fahimta? Sannan sai goshi da hanci sun taɓa, sannan sai gwiwowi sun taɓa, sannan sai kuma ina kan yatsun kafa dama da hagu sun taɓa. Sannan kafofin ana so a haɗa su, kada in an yi ruku an yi sujada ya zama an watse kafa, su zo su mannu da junansu, yatsun duka su tafi akan ƙasa. Sannan kada mutum nan ɗinsa, hannunsa nan zira'i ya zama na ya shimfiɗa a ƙasa, a'a, tafin da yake so ya taɓa, amma nan ya zama ya tashi daga ƙasa. Mun fahimta? Domin wasu za ku ga gaba ɗaya lirif kwanciyan kare kenan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kada mutum ya shimfiɗa hannayensa kamar yadda kwanciyan kare yake idan mutum yana sallah, kada yi haka a sujjada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Ina fata mun fahimta. To da wannan sujjada idan muka yi ta, to mun yi sujjada kenan kyakkyawa kamar yadda a shari'a ta tanadar. Kada cinya ya matse da ciki, ma'ana a takura gaba ɗaya da hannaye da cinyoyi da cikin mutum duk sun matsu a wuri guda. Sai larura, ko mutumin da ke da kiba sosai, ko matan da take da babban ciki, bayan da aka iya. Amma in ba haka ba, to ana so wato gwiwar mutum lokacin da ya kafa ta ya samu ɗan jawuwa mai ɗan tsawo, amma ba tsawo kuma mai muni ta yadda zai kwanta ya miƙe kamar yadda wasu a cikin musulmai suke yi, wanda ake cewa 'yan tsaf ko 'yan santsi. Su sun ce ai annabi ya hana takura ciki da hannu, da za ka kawai miƙewa yake. A wannan ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya miƙewa a sallah ya kwanta rubda cikinsa gaba ɗaya, ba haka yake ba. Amma hannayensa suna taɓawa, sannan kuma yana bambanta, yana raba cikinsa daga cinyarsa, yana raba kuma damatsunsa daga haƙarƙarinsa, ma'ana daga ƙirjinsa. To hannayensa ba sa mannuwa da ƙirji, sannan cinyarsa baya mannuwa da ciki. Idan kun auna wannan, za mu gane cewa kenan sujjadan mutum zai zama ya ɗan jawo, ya ɗan yi tsawo a wajen sujjada, amma ba tsawo mai muni ba, ba kuma takura mummuna ba. Ina fata mun fahimta. Idan muka yi sujjada, bayan mun yi tasbihin da ake a cikinsa akalla sau uku, subhana rabbiyal a'la, sannan sai mu ɗaga. Idan muka ɗaga daga sujjada, za mu zauna a zaune. Za mu zauna a zaune, ko mu zauna akan yatsunmu gaba ɗayansu, ko mu lankwasa kafa ɗaya, ɗaya tana cike na dama, mu zauna a kai haka. Sannan mu yi zikirin da ake yi, ambaton da ake yi tsakanin sujjada da sujjada. Me ake faɗi? Rabbi gfirli, ko wanda yana ɗaya daga cikin abin da ake faɗa sau gwargwadon abin da mutum ya faɗa, ko wanda ya halatta ake faɗi, ba wannan ba. Idan muka yi shi sau nawa, sai mu koma zuwa ga sujjadan mu na biyu kamar yadda muke na farko, sannan sai mu tashi. Yanzu mun gama raka'a guda ɗaya kenan, to duk sauran raka'o'in da za mu yi za su zama kamar yadda muke na farko, haka za mu yi su har su kai. Illa iyaka a ƙarshe wajen zama an ba da zaman da za mu yi, ko zaman harɗe wanda za mu sa ƙafa mu harɗe ɗaya akan ɗaya, ko zaman da za mu sa ƙafa ɗaya a lankwashe ɗaya tana dashe, kamar yadda za mu nuna yanzu insha Allah ta'ala. To kowane ɗaya daga cikin biyun muka yi insha Allah yayi. Maganar ta ya duka ba wani abu ba ne a cikin sallah. Da kuma sallama a sallah, za a yi sallama gefen dama, sannan za a sake yin sallama a gefen hagu, wanda shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Idan sallama ɗaya mutum yayi takaita da ita ma sallama, sallah ta yi, sallah ta halatta da sallama ɗaya idan aka yi, amma a yi sallama biyu shine abin da yafi. Sannan a kauda wato jiki ya juya ko kai ya juya gaba ɗaya, Assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan assalamu alaikum wa rahmatullah. Domin manzo Allah idan ya sallama yana juyawa, kumatunsa na baya sai sun ga kumatunsa, sannan na gefen nan ya juya nan gefen ma waɗanda suke bayansa sai sun ga wannan gefen, saboda yana juyawa sosai. Amma idan an juya kaɗan ma yayi, kamar yadda malamai suke bayani, wattayamun bi ra'sika qalila, ko me da kanka gefen dama ɗan kaɗan a lokacin sallama, idan aka yi haka ma yayi. Amma a juya sosai, a sake juyawa sosai, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yafi. Wallahu ta'ala a'lam. So cikin minti 1 idan malam ya kawo sallaya, Allahu akbar, sannan kafan ki kada ya ware haka, kada a buɗe su haka, kada a buɗe wosi, kada a buɗe wosi yayi yawa, amma kuma kada a manne sosai. Akwai ruwayoyi da ake cewa mata su tattara su takura in za su yi sallah su mammatse su. A'a, su ma yadda manzo Allah koyar da maza haka sallar su yake. Zaka yi zaki sallah kafafunki su kalli alƙibla, kar dai su matsi kuma kar su buɗe da yawa. Domin wani masallaci ana limamin yana bayanin sallah, ya ce manzo Allah yana buɗe kafafunsa tsakani ta yanda kamar yar tikiya za ta wuce ba tare da ta taɓa kafan nan da kafan nan ba. To kenan buɗewa ba mai yawa ba, kamar haka ai yayi, kamar haka inda hannu na nuna, kamar haka ai yayi. Buɗe kafa osi kaɗan za a buɗe ko malamin yayi bayani ya ce kamar yadda yar akuya ko yar tikiya za ta wuce ta wuce ba tare da ta taɓa tsakanin kafafun ba, ana nufin ɗan buɗawa kenan. Da aka zo za a yi sallan isha sai ya ga yayi haka, ɗaya daga cikin mutanen da za a yi sallah yayi haka, ya ce ka gyara sahunka da kyau. Malam ya haka? Yace da ɗazu ka yi bayani in za a yi a buɗawa kamar ƴar tinkiya ta wuce. To ni zan iya, tunda zan iya ne na buɗe, in uwar tinkiya ce ma za ta wuce gaba ɗaya ta wuce. To ai kun ga wannan shi kuma ya zama wani abu daban kenan, wannan kuma ya zama wani abu daban kenan, ko ba haka ba? A wannan ya zama wasan yara. Don haka to sai ya zama kai san abin da kawai ake buƙata shine a shari'a yin aiki kamar yadda shari'a ta tsara, ba kamar yadda ɗan adam ya ga dama ba. Shi yasa addini ba ra'ayi ba ne. Sayyidina Ali ya ce law kana ad-dinu bir ra'ayi lakana asfala al-khuffi aula bil mashi min a'lahu, wa laqad ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama yamsahu min a'la kuffaihi. Da ce addini ra'ayi ne, to da ce idan mutum ya saka takalman nan huffi wanda ake shafa a kansu, idan mutum zai shafa ina kamata ya shafa? Da ƙarƙashin su ne, inda ra'ayi ne. Domin ƙarƙashin shi fita ka datti da Dauda da su najasa da sauransu. Sai ce amma hakika na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai shafa a huffinsa yana shafan saman su ne, amma ba ƙarƙashin su ba. Ina fata mun gane. Don haka na kawo wancan ne a matsayin abin da zai jawo mana hankali, amma kada mu yi abin da wasa ko mu yi abin da wani ra'ayi ko da wani tunani na daban. To saboda haka idan za mu yi sallah aƙalla, Usman, idan za mu yi sallah, idan na zo na tsaya kafafuna sun kalli alƙibla daidai, na daidaita yanda ya kamata, ba maganar lankwashewa ko karkacewa ko na abu. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
To haka za mu yi sallah gaba ɗaya. Wannan raka ɗaya kenan ne ko? Na ɗan yi wani zama kafin na tashi. Yana daga cikin zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi tsakanin tashi, tsakanin raka'an farko da ta biyu, ba wajibi ba ne, amma idan aka yi ta sunna ne, dan manzo Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin malaman mu na fiqhu sun ce ba a wannan zama, domin sun ce wani yayi ma to yayi ƙari, ya kamata yi sujada na sahu a kansa. Amma dai ana iya yi, idan mutum bai yi shi ba babu matsala. Mun fahimta? To wannan a gurguje a takeice, saboda lokaci yayi, dole za mu takaita a nan. Abin da ya rage yau da gobe za ku iya tambayan sauran malamai a ƙari su nuna wa mutane, saboda maganar sallah ya shigo cikin karatunmu, sai muka ce za mu nuna abin da ya sawwaka domin a fahimta. A tunanina da bayanin da muka yi da nan abin da muka nuna kila ya magance wasu matsaloli, wanda shi harkar ibada kullum ana buƙatar maimaitawa da nanatawa da sake saurara. Allah saka malama da alheri, na san tana ƙoƙari a wannan janibin sosai, kuma kuna ƙoƙari, amma mu ƙara ƙoƙari. Domin wani lokaci a makaranta abin da ake ɗauka daban, amma idan aka zo fagen aiki a nan sai a bar abin da aka karanta sai a yadda aka saba. Wannan shine damuwa. Amma so ake yau in an gaya miki kaza, to in kin zo yi sai ki dinga kula. Malam fa ta ce abu kaza ake, malam fa ta ce ba a yin kaza, to ki kula ki tabbatar da cewa yau dai baki wannan abu ba. Abin da aka ce ake, ki tabbatar cewa yau kin yi irin wannan abin da ake buƙata. Allah ya samu dace. Wa ke magana? Lokaci yayi fa, malaman mu kara minti 2 ko 3 yayi? To, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku. Aina. Idan mace tana sallah, shin za ta buɗe muryarta? A, za ta buɗe. Za ta buɗe. Za ta buɗe, amma ba da ƙarfi irin yadda mu maza za mu buɗe makogoro da Allah ta'ala ya mana murya ba. A'a. Dama ce kin ga muryarki ma a rufe ki. Haka Allah ya muryarki daban da irin na maza. Ko? To idan zaki sallah, zaki ce Allahu Akbar, kunnenki ya ji. Zaki alhamdulillahi rabbil alamin, kina karatu kunnenki yana ji. In dan akwai mutum ɗaya kusa da ke ma ya ji, wannan babu matsala. Amma kamar wanda ke ɗan can, inda ce sahu aka yi a baya na sahu na uku ma wani yana jin muryarki haka na yi haka. Ki ji yadda kunnenki muryanki a sallah, a sallan da ake bayyanawa. Kamar azhar da lasar ba a bayyanawa, kamar magriba da isha da asuba ana bayyanawa. Kina iya bayyana murya iya sautinki, sauti ya iso kunnenki ko na kusa da ke kaɗai ya ji, amma kada sauti ya bayyana har ya yi nisa sosai. Sannan mace ba za ta yi wa maza limanci ba. Na taɓa ganin wani bidiyo, wata mata ta yi wa mutane sallan juma'a a Turai. Da inna alhamdulillah, akramakallah. Zuwa ga Amira wata kila za ta yi. Inda ana yi, amma da ke baya ba za ta yi ba. Mimbari wallahi ta zo ta yi huɗuba, ina na gani, ta yi huɗuba ta gama, sannan ta ja, kuma abun mamaki ba fa mata ne ta yi wa ba, da maza da mata duka a cikin inda ake wannan sallar. Kun ga wannan baya halatta. Amma idan mata ne zuriya su ya su, ya halatta za su iya yin jam'i, amma a jam'in su babu ɗaya a gaba saura a baya kamar yadda maza suke. Duk gaba ɗaya sai su yi layi ɗaya a karon farko, tana tsakiyar su, sai su yi sallar su, kila za su yi sahu ko biyar ko nawa, amma dai a sahun gaba na farko, a nan limamin ma za ta tsaya a tsakiyar mata. Wallahu ta'ala a'lam. Ta nan ne ake samun ƴan bambanci tsakanin abin da ya shafi namiji da abin da ya shafi mace a ibada. Allah ya samu dace. Sai waye? Wa alaikum salam. Kare wuce mutum uku za mu takaita saboda lokaci. Na'am. To. Lokacin da na yi sujada ba su ga yatsun kafafuna ba. Abin da aka ce ana son yatsun kafafun nan ya zama sun caki ƙasa in zai yiwu. Duka kafafun yatsu suna taɓa ƙasa kuma su lankwashe yatsun ma su kalli alƙibla. Amma yana da wahala a kafan wasu ba za su iya ba. In ba za su iya ba to su ɗora yatsun dai, a ɗora su akan abu, ba a ɗangale su a sama, har ma wasu ku ga suna ɗan haka da su. Wasa kenan. Ko kuma wani ya ɗaura ɗaya kafan ma akan ɗaya, a wani duk wasa ne. Amma a ɗora su akan abin da ake sallah akai, su ɗoru akai su taɓa. So wannan shine. Sannan kuma kada a ware kafafun ya zama an haɗa su a lokacin da ake sujada. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta ƙarshe idan akwai, iya na mutum uku dama za mu amsa. Saura yau da gobe a cikin aji da kuke yin darussa da muke duka za mu yi ta amsa waɗannan tambayoyi. Ina zuwa to. Bari za ki zama na ƙarshe. Na'am.
Na'am. Kada mutum ya dinga daga kansa sama a sallah, baya jin tsoro kada Allah mai da kan ya zama kan jaki. Wannan ana magana akan daga kai ne. Misali, maimakon zai kalli inda yake sujada, amma shi yana daga kansa sama ma, wani haka yake. To idan akwai mai waige, ai yafi wannan muni, domin wanda yake waige ai haka yake ma wani da ya ji an dan yin motsi zai haka, yana sallah kuma. To in aka kuskure yayi haka, to sallah gaba ɗaya ta ɓaci, domin duk wanda ya juya baya sallarsa ta ɓaci. Amma waige a sallah laifi ne, ba ɓata sallah, amma yana rage lada, yana rage lada. Sai dai akwai buƙata, in akwai buƙata kuma sallah ma gaba ɗaya bari take. Ko wani larura zai taso a ce wayyo jama'a, inna lillahi, ihu waye, to mutum zai tsaya? A mutum sai tattare, sai ya bar sallah kuma sai ya dubi ta inda ake ihu da ya aka yi leƙa tukun, okay, a to abun mai sauƙi ne ya wuce, to Allahu akbar, sai ci gaba. A abun na tafiya ne ba ɗaukan takalma, to shi ma ya gaba da sallaya da takalma duk ya ba su a nan ya gaba. Wannan shine mafi alheri don kada a samu damuwa. Allah ya samu dace. Ke ne da ƙarshe? Na'am.
Sun ce wai dole sai ka kai goshi ka ƙasa ba.
To.
To kuma kai goshi a ƙasa kuma muna shan wahala.
Maganan sallah a zaune. Maganan sallah a zaune shari'a ce ta ba da dama, rahusa, rangwame ga wanda ba shi da lafiya ko ga wanda yake da larura a jikinsa saboda rashin ƙarfin jiki ko ciwo ko wani abu mai kama da haka. Idan za a yi sallah a zaune, to an ba wa mutum dama a zamansa a wajen sallah a zaune tun daga farawa har ya gama a zaune yake, ba sai ya yi sujada ba.
Haka haka nuni kawai zai yi.
Ba sai ya sujada ba. Nuni zai, zan zauna in gwada a zaune, zan zauna in gwada a zaune insha Allah. To amma wanda yake shan wahalar sujada kuma ya ce yana zaune ma, amma lokacin sujada yayi zai je sujada, yana shan wahala, kada yayi. Ba ɗora mana addini nan don mu sha wahala ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Addini yusrun wa lan yushadda ad-din ahadun illa galaba. Addini yana da sauƙi, sai mutum ya ɗauki saukin da Allah ya bashi. Sujadan ki zai baki wahala, to duk sallan gaba ɗaya A to Z ɗinta a zaune. Zaki iya yin sashin wani abu, sai kika fara sallan tsayuwa ne ba za ki iya ba, amma sujada za ki iya jurewa. Usman, ka gyara wani abu. Amma tsayuwa za ki iya jurewa. Ai za ki iya jure sujada, amma tsayuwa ba za ki iya ba, to sai ki zauna. A lokacin sujada sai ki je ki sujada, ko kuma duk ma ki yi shi in dai larura ta sa an halatta miki sallah a zaune, to ya halatta za ki iya yin dukkan abin da ake yi gaba ɗaya a zaune ta hanyar nunawa. Ta hanyar nunawa. Misali, idan yanzu a zaune za a yi sallah, ko shi ma don a zaune ne baya bani dama ita kawai da kai ina kallon ko ina. In kalli inda ce sujada zan yi, in kalli ƙasa. Allahu akbar. Shi ma zan iya ɗaura hannu a kan hannu a zaune ma zan iya. Gwargwadon iko in zan iya sai in yi. Ko Allahu akbar. In ban ɗaura hannu ba, Allahu akbar. Na yi karatu, na gama Fatiha, na gama sura, zan yi me? Zan yi ruku'u. Yanzu tunda larura ta sa na zauna ba zan iya tashi in yi ruku'u ba, to sai in yi Allahu akbar. Na karkata kaɗan, domin a haka yadda nake ai ina tsaye ne yanzu. Ma'anansa kenan a zaune, amma kamar tsayuwa ce ne a ni a aikace a zuciyata. To idan zan yi ruku'u kawai in ƙara sauka kaɗan. Allahu akbar. Ina haka fa na yi ruku'u. Ba dole sai mutum ya Allahu akbar. To ai dama ba zai iya ruku'u ba ka ce kai a zaune. Yanzu kuma ka zo kai haka. Abin da ake tsoro kenan bai bar mutum ba. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sami Allahu liman hamidahu. Na dawo kamar yadda nake da normal. Ina zan je yanzu? Sujada. Allahu akbar. In sake karkata kaɗan kawai, ba wani abu. Wasu suna cewa ka karkata ya fi na farkon da kai, domin na farkon kamar kayi ruku'u, na biyun ya fi sunkuya kamar sujada. Amma duk ɗaya ne. In ka karkata kaɗan, kayi ruku'u, ka koma. Yanzu kuma abin da za ka yi sunansa ne sujada. Don haka kayi ima'i, kayi nuni sujada. Ba dole sai mutum ya ƙara karkata sosai ta yadda har yanzu kuma yana shan wahala a abin da yake a zaune ba. Mun gane? Haka mutum zai yi har ya gama da tayyansa duka har ya gama. To kun ga nan bai samu daman maganan a kafafunsa da gwiwowinsa da tafukan hannayensa da wane ne ɗinsa duka sai sun kalli alƙibla, sai sun taɓa ƙasa, sai sun yi kaza ba. Dan yana da uzurin da yasa ba za su yi ba. Yana da uzurin da yasa Ba za su yi ba. Amma zai iya sashin sallah a zaune, saura zai iya a aikace, to sai ya zauna. Lokacin da zai saura, to sai ya gabatar da su duka gaba ɗaya abun nan. Mutumin da ke da zai tsayuwa tun kabbaran farko ka yi shi a tsaye, domin kabbaran harama rukuni ne a cikin sallah, sannan kuma wal qiyamu laha, tsayuwa domin ta. Don haka sai ka tsaya tsaye, Allahu akbar, to sannan sai ka zauna. Idan don hakan ma bai yiwu ba, sai a zaune zaka yi komai a zaune, Allahu akbar. Jama'a, akwai wanda fa hakan ba zai yiwu ba, sai dai a kishin gida yake.
To malam, miƙe ƙafa kuka
A kishin gida yake.
Hakan ma bare yi.
Sai ki miƙe kafafunki. Ba za ki iya miƙe wata sallaya za ta yi, amma ba zai yi ta naɗe kafa ba. Ai ba sai dama naɗe kafa ba. Zauna zaman da kike gani shine zai iya yiwa miki ki kamanta sallah wa Ubangiji subhanahu wataala. Zai baki lada gurgurdon abin da kika iya da abin da kike, wallahu ta'ala alam. Ina fata mun fahimta. Akwai wanda fa a zaune ba zai yiwu ba, sai a kwance.
Haka ne malam.
Idan yana kwancen nan, idan zai iya kallon alƙibla, to ya kalli alƙibla. Idan kwanciyarsa kila a gadon asibiti an ce kar a taɓa jikinsa, kar a juya shi, kar a karkata shi, a bar shi a inda yake, kallon yamma yake yi ko kallon ƙasa yake yi ko kallon kudu yake yi ko kallon arewa, a ba shi dama ya yi sallarsa a yadda yake, fata kula masa fatu. Amma ba a so mutum yana da hankali lokacin sallah ta fita wai ba shi da lafiya. Wannan laifi ne. Mace ta zo za ta rama sallan sati 2, me dalili? Ta kwanta a gadon asibiti ne. Inna lillahi wa inna. Yanzu da Allah ya aiko mutuwa, waɗannan kwanciyar duka da kike kwanaki da kwanaki ba kya sallah, kin tafi ba sallah fa. An samu damuwa fa. Shi yasa wani lokaci masu kai ziyara wajen marar lafiya ya kamata daga cikin uwansa a samu waɗanda in sun je za su dinga tuntuɓar sa yaya maganar sallah. Ni dai yana daga cikin ɗabi'una, in na je asibiti galibi gaida marar lafiya, idan na ɗan kula da yanayinsa kamar ba bai iya tashi yi sallah ba ne, ina tambaya. Amma hakan kana samun dama kai sallah kuwa? Ai wallahi sallah ba zai ba, tunda zo yanzu kwana 3 dai ban yi sallah ba. A a a, ai ana iya yi. Ina asibitin a kwance nake, ba zan iya tashi ba. Ai za ka yi, a kawo ma ka samu da kai taimama, tunda ba za ka iya tashi kai alwala ba. Wani ya shafa kasan mana a fuskanka da hannayen naka, ya ma taimaman, kai kuma sai kai sallah. To a yadda nake ya zan yi haka zan yi. Abokin aikinmu wanda muke koyarwa tare da shi a COE Billiri, sunansa Muhammad Jonga, dan Yamaltu Deba ne asali, garin Waɗe. Suka yi accident a nan Gaɗawo suna dawowa daga Gombe zuwa Billiri a wata shekara. Aka kawo su asibitin Kumo General, yana can kafin inda aka yi sabon nan. Da safe muka je gaishe shi da wani aboki na Sama'ila Aji. Muka zo muka same shi a kwance. Nace kuma ka samu daman sallah daga jiya zuwa yau kuwa? Yace tunda suke la'asar dai gaskiya bai sake sallah ba. Yanzu kuma ga rana ta fito wayewan gari, dan haka bai yi la'asar ba, bai magariba ba, bai yi isha ba, asuba ma bai ba. Sai nace to ai ya kamata kai. Na je na ebo ƙasa a leda na kawo, ya ce ai ba zai iya taɓawa ba. Ashe bayansa ne ya kwaɓe, spinal cord ɗinsa ya samu matsala. Muka shafa masa ƙasa a hannu da fiska, muka ce kai sallah. Gadon kuma yana kallon yamma lokacin, nace yi sallah ka haka ba damuwa, domin likitoci sun ce kada a taɓa shi, kana motsa shi. Yace to aya zan yi? Nace tunda kana magana a hakan kai kabbara kaman a tsaye kake, kai sallah a hakan, kana kwatanta kayi ruku'u, kana kwatanta ka daga, kana kwatanta kayi sujjada, kana kwatanta ka gama. Kun ga malamai sun ce ko da yatsa zaka yi fa, ka daga yatsan ka sunkuyar da ita kamar ita ne kai, ko da ido ka dan yi dim, ka dan yi full, a dan buɗe, a dan rufe, ka yi sallah da ido. Saboda kar musulmi ya bar lokacin sallah ya wuce ba tare da ya sallah ba. Wannan bawan Allah yayi sallolinsa da ake bin sa, ya tashi aka ce an kaurar da shi zuwa medical center a lokacin Gombe. Na sa kasansa a cikin ambulance ɗinsa, na ce wa ɗan uwansa inda aka je duka kasan nan ka dinga yi masa taimama ya dinga yin sallah. Daga medical aka ce ba za a karɓe shi ba, wannan sai Kano, asibitin kashi na Kano. Aka tafi da shi can, bayan kwana 2 ko uku aka yi kuma Allah masa rasuwa. Ni tambayar da ɗan uwansa, duk wannan yawon da kuka yi ina dai ka tsaya yana sallah? Ce wallahi tunda ka ban kasan nan duk inda muka je shi da kansa yake magana. Yace Aliyu kawo min kasan nan, zo ka sa min in yi sallah, zo ka sa min in yi sallah. To da yawa daga cikin marasa lafiya wasu suna wucewa babu salloli, amma Allah ne mai gafara mai yafiya. Muna fata Allah gafarta wa ƴan uwanmu da iyayenmu da musulminmu, amma akwai kuskure. Saboda haka baki da lafiya kina cikin hankali, to sallah ya zama wajibi. Ba zan iya alwala ba, ba damuwa ba ne. Ba na iya kallon alƙibla, ba damuwa ba ne. Dama kallon alƙibla akwai iko, in babu iko an yafe. Alwala in akwai iko, in ba iko sai taimama. Taimaman ma inda iko, in ba ikon taimama ma aka ce kai sallar ka haka.
Ba alwala ba taimama, sai mutum ya sallah saboda gwargwaron halinsa, haka Allah ya ɗora shi. Ba ma fata Allah mana jarrabawa irin wannan mai muni, amma idan Allah ya jarrabi mutane, to waɗannan su ne mafitan da za a yi a shari'a. Allah sa mu dace. Ina ga mun ɗauki lokacin yayi yawa ba. Sai ayi haƙuri. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka, bukatu da muke da suna alheri Allah ka biya mana. Damuwoyi da suke damun mu a rayuwa, Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bukatu da muke da suna alheri Allah ya biya mana. Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiyar mu ka ba su waraka, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu da gafara. In tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka a iyayenmu mata masu buƙatar haihuwa Allah ka ba su 'ya'ya na gari. Waɗanda ke da 'ya'ya Allah ka sa albarka cikin 'ya'yan da suka samu. 'Ya'yanmu da suka sangarce al'amuran su ya lalace, Allah kai ne mai gyara, Allah ka musu. Iyayenmu mata masu buƙatar aure Allah ka ba su maza na ƙwarai. Waɗanda wato ake samun matsalan zamantakewa a gidajen, Allah kai ne mai gyara, Allah ka gyara zamantakewan auren su. Allah ka zuta mu da shugabanni na gari. Mu yi ta addu'o'i ƴan uwa iyayena mata akan wannan zaɓuka da muke fuskanta tun daga yanzu. Mu yi ta roƙon Allah ya ba mu shugaba na gari. Allah ya zaɓa mana gwamna na gari. Ya zaɓa mana duk wani wanda ake zaɓa yayi wa mutane wakilci, Allah ya zaɓa mana na gari. Allah, ba mu san wanda ya fi zama na gari ba, kai ne ka fi kowa sani. Allah ka ɗaura hannunmu wajen zaɓa wanda ya fi dacewa. Allah ka ba mu shugabanni masu imani, masu adalci, masu tausayi, masu amanan al'umma. Allah ka ba mu ikon da'a biyayya gare su cikin abin da babu saba maka. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.